Danna subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Yau ma dai ni ne zan sake kasancewa da ku a cikin shirin namu, wato na Taskar Arziki. A ci gaba da saurare lafiya. Idan ba ku manta ba, a makon da ya gabata, na tsaya ne inda nake ba ku labari. Ɗan abokansa suka bushe da dariya suna faɗin, "Shegiyar jarfa, wuta daga kogi maganinki Allah." Wannan shi ne abin da ya faru a ɓangaren su Ma'ashfat. A nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Amma kafin mu ci gaba, ga wani saƙo daga kamfanin Algaita Media dangane da sabon shirin da ya tanadar muku mai suna Tafiya Mabuɗin Ilimi. Ku saurari wannan kafin mu ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu abokina. Na'am, barkanka da wuni, barkanka da yau, barkanka da warhaka, barkanka da dare. Ya Nigeria ɗin tamu, ya sanyi, ya gida, ya harkoki, ya kasuwa, ya kuma siyasa? Ni sunana Yusuf Musa, Kebbi State, Nigeria. Ina fatan dai kana cikin ƙoshin lafiya, Allah ya sa haka, amin summa amin.
Amin wa alaikas salam wa rahmatullah. Ni kuma sunana Saminu Suleiman, ana kirana da Saminu Algaita, kuma Najeriya lafiya ƙalau. Ni ne zan tattauna da kai a cikin shirinmu na Tafiya Mabuɗin Ilimi.
Na'am.
Kamar yadda ka turo mana a saƙon cewa kana da wani audio da zai ba wa masu saurare dariya da nishaɗi, wanda kuma odiyon na gaske ne.
Na'am.
Kamar yadda ka faɗa, ba wai haɗawa aka yi ba, audio ne wanda zahiri ɗaukan shi aka yi direct.
Na'am.
To dama a cikin wannan shiri muna buƙatar abin da aka ɗauka na direct, ko bidiyo ko audio.
Na'am.
Jirgin su Salim ne dirar mikiya a farfajiyar airport ɗin filin jirgin saman Malam Aminu wanda yake cikin garin Kano. Bayan jirgin ya kammala daidaituwa ne sai fasinja suka fara fitowa ɗaya bayan ɗaya. Salim ne tare da iyayensa da kuma ƙannansa suka fito daga cikin jirgin. Kasancewarsa ɗan dangi yasa suna fitowa daga cikin jirgin ya an rangama da 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka zo domin tarbarsa. Abin abin ban sha'awa, inda kowa yake ta haba-haba da Salim, tamkar shi kaɗai ne matashi a cikin danginsa, kasancewar yana da farin jini a cikin family. Motoci ne na alfarma suka shiga, aka yi musu rakiya tamkar wasu sarakuna. Idan ka gani abin abin ban sha'awa, kai ka yi zaton wani shugaba ne ko kuma wani basarake ne na gargajiya, sakamakon jami'an tsaron da suke biye da shi. Gidansu na Mai Malari Road suka nufa. Da shigarsu unguwar, kai ka san unguwa ce ta masu alfarma. Ko da isar su gurin, masu gadi suka buɗe musu gate a inda suka shiga. Tsananin girman gidan da suka shiga ya sanya duk tawagar da take tafiya tare da su sai da suka ɗunguma ciki da motocinsu. Kasancewar tsakanin gidan da airport babu wata tafiya mai nisa, hakan ya sa ba su ɗauki lokaci suna tafiya mai tsawo ba. Nan take suka nufi hanyar da za ta sada su da falo, da fa suke ana ta wasa ana ta raha tare da murnar ganin juna. Ko da isar su falo, kowa ya samu guri ya zauna. Shi kuwa Salim ɓangaren sa ya nufa, wanda dama nan ne yake zuwa ya sauka a duk lokacin da ya zo Kano. Sun nufi ɓangaren ne tare da shi da wani ɗan ƙanin babansu, wato Mustapha. Mustapha da Salim dai abokan juna ne, sannan kuma sa'anni ne wajen shekaru. Mustapha da Salim sun shaƙu sosai. Duk da tafiyar da Salim ya yi Turai, hakan bai hana zumunci a tsakaninsu ba. Wannan ya biyo bayan alaƙar da suke ƙullawa ta hanyar social network. Kullum sai sun yi magana a kowace rana da junansu. Bayan Salim da Mustapha sun shiga ɓangaren nasu ne, Suka samu guri suka zauna. Zaman na da alaƙa da gajiyar da suka kwaso, sun yi hakan ne domin su huce gajiyar da take jikinsu. Mustapha ne ya kalli Salim, ya ce masa, "To fa kai Salim, yau fa ƙarshen tika-tika tik." A inda Salim ya kalle shi, ya ɗan girgiza kai, ya ce masa, "Ni fa ban gane ba, me kake nufi?" Mustapha dariya ya masa, ya ce masa, "Ina nufin komai girman gona to akwai kunyar ƙarshe." A inda Salim ya kalle shi ya ɗan haɗa rai, sannan ya yi tsaki ya ce masa, "Ni fa matsalata da kai kenan, idan har za ka yi magana ba ka magana kai tsaye. Kullum za ka yi magana sai ka tsaya kana ta wani kwana-kwana, ni kaga idan ba za ka faɗi maganar ka ba kawai ka rabu da ni." A inda Salim ya ƙara da cewa, "Dan ni na gaji wallahi." Mustapha dariya yi ya ce, "Matsalarka da ni kenan, ni kuma matsalata da kai ba ka jin Hausa." Mustapha ya ce masa, "To ai abin da nake nufi shine duk wani zille-zillenka na ƙin yin aure to ya ƙare, da zarar ka fara aiki ka sani cewa babu abin da zai biyo baya to sai maganar aure." Salim ya daki kafaɗar Mustapha ya ce masa, "Kai aure ya dama, ni ba wani maganar aure a gabana. Dalilina kuwa shine har yanzu ban gano wadda ta yi daidai da zubin zuciyata ba, don haka kaga ba wani magana na aure a tare da ni." Salim ya ƙara da ce masa, "In ƙara tabbatar maka cewa muddin ban ga wadda nake so ba, to haƙiƙa ba maganar aure a tare da ni." Salim ya ƙara dukan kafaɗar Mustapha ya ce masa, "Duba abokina, muddin idan dai har ban ganta ba to ba zan yi aure ba yanzu." Da sauri Mustapha ya taso ya ce, "Lalle ɗan adam butuli ne, to ina ka bar Salimar ɗin, wadda tun kafin ka tafi Turai kowa ya san akwai soyayya a tsakaninku, ko kana nufin ka je Turai yanzu ka fi ƙarfin kanta?" Salim ya buɗi baki sai yake ce masa, "Ni Salimar bata taɓa cewa tana sona ba, kawai hasashe ne irin naku. Kai actually ma ni bari in gaya maka, ba ni da tsarin yin auren zumunci." Mustapha ya yi murmushi ya ce masa, "Ni kuma a tunanina wahalar da kanka kake yi, tunda ka riga ka sani cewa a familinmu ba mu cika auren bare ba, kaɗan ne daga cikinmu suke fita waje." Mustapha ya ci gaba da ce masa, "Shin za ka iya gaya min ko mutum nawa ne suka yi neman aure a waje?" Abin da nake so in gaya maka a nan, Salim, shine ka daina wahalar da kanka, domin kuwa babu wanda zai barka kai aure a waje. Mustapha ya ce masa, "Abin da nake so dai in gaya maka shine ka sani cewa sai gida ta ƙoshi ake kai wani daji." Salim ya yi murmushi ya ce, "Allah ko abokina, ni daɗina da kai akwai iya karin magana kamar bahaushen gaske. Amma ina so in tuna maka cewa tun da ka ce akwai kaɗan da suke iya fita waje su nemo aure, to ka saka ni a cikin kaɗan ɗin. Ina ganin idan ka yi haka, ai zan dace." Dukansu suka kwashe da dariya. A wannan lokaci kuwa, su Najawa suna can sun mimmiƙe a falo. Ana ta zuba fira sakamakon cewa an daɗe ba a haɗu ba. Suna cikin wannan firar kawai sai suka ji sallama. Suna waigawa sai suka ga ashe mahaifiyar Najawa ce ta zo tare da ƙaninta, Shamsu da Sajida. Habawa, nan da nan sai gida ya kaure da shewa ana ta murnar zuwansu. Da gudu Sajida ta zo ta hau jikin Najawa tana ta famar shagwaɓa. Mahaifiyar Najawa wadda suke kiranta da Hajiya Ƙarama, su suna nan ne a Kano da zama sakamakon canjin gurin aiki da aka yi wa mijinta wanda ake kiran shi da suna Alhaji Badamasi.
Guri ta samu ta zauna tana faɗin, "Sannin ki da hanya, momin yara." Momi ta saki wani murmushi tana faɗa, "Hajiya ƙarama, an ƙaraso? Da ke ya kamata a taro ma airport, amma shine baki zo ba." A inda Hajiya ƙarama ta yi dariya, Hajiya ta yi dariya ta ce mata, "Da ke kaɗai kika zo da sai na je na taro ki, amma da yaya kuka zo. Kin san shi kuma in dai zai je guri sai an yi masa wannan jiniyar ta sojoji. Ni kuma kin san ba son ƙara nake sosai ba. Wannan shine dalilin da ya sa ni zamana a gida har sai da na samu labarin kun ƙaraso." Momi ce ta kwashe da dariya a inda ta buge tana faɗin, "To ku tashi a yi sallah tunda lokacin sallah ya yi. Idan mun yi sallah sai mu ci abinci." A inda kowa ya miƙe domin gabatar da sallar azahar. Bayan duk sun fita ne ya rage saura Hajiya Lami, wato Hajiya Ƙarama, da kuma Momi, sai kuma Najawa. A inda Hajiya Ƙarama ta kalli Najawa take cewa, "Lafiya na ga dukkin wani rame? Ko baki da lafiya ne? Domin kuwa ai kamata ya a cikin fi ni ƙiba. Me ya faru na ga dukkin rame haka? Tunda kin ga ai Salim ya dawo, ya kamata a ce kin huta da tunane-tunanen ɗayantaka." Nan take Najawa ta yi raurau da ido kamar za ta yi kuka. Fara magana ta yi tana cewa, "Umma, wallahi zuwa na gidan su Salim bai haifar min da kwanciyar hankali ba, ban samu natsuwa ba ko da ƙalila. Sai ma tashin hankali, kullum cikin tunani nake." Hajiya ta ce, "Ban fahimce ki ba, me yake faruwa ne? Wani abu ya faru ne?" A inda Najawa ta ce, "Wallahi Hajiya, ina kasa shawo kan Salim har ma ya fahimci ina son sa."
To jama'a, a nan za mu dakata, sai kuma in Allah ya kai mu mako na gaba, ku kasance da Algaita Media. Muna ci gaba da sanar muku cewa shirin Jinin Maciji zai riƙa zo muku ranar Juma'a, shirin Taskar Arziki kuma zai riƙa zo muku ranar Laraba. Sannan shirin mu koyi sarrafa hotuna shi kuma zai zo muku ranar Lahadi, zai zo ne da ƙarfe 10.